Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mahanur na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ya yi gudu sosai amma bai same ta ba. Wani abun da zai baka mamaki, duk inda zai tafi sai ya bar alamar da zai saka shi ba zai manta gurin ba. Amma tabbas ya gama gajiya da wannan neman da yake mata. Daman soja ne. Ƙarewa ko'ina kallo ya yi, tun ƙarfe 2 na rana yake cikin dajin, ga yamma ta yi. Lumshe idanun shi ya yi domin lokacin sallah yana shirin wuce shi. Haka ya fito cike da baƙin ciki da damuwa. Bakin titin ya fito ya tsaya tare da buga motar, yana jin wani irin ƙunci a ran shi. Ƙarar harbi ya kuma ji, bai san lokacin da ya kuma juyawa dajin da gudu ba, tare da ƙwala mata kira. Gudu sosai ta tare da jingina da jikin wata bishiya tana haki. Bayan kamar awa ta ji ana kiranta. Jin muryar ta kusan biyu ya sa ta ƙara rikicewa. Jin inda muryar ta kasu biyu ya sa ta kuma nausawa dajin kamar za ta yi hauka. A can kuwa, a fusace manaja ya kira Aisar Haladu, take aka bazama neman Nur da ke basira ta ƙwace musu, zuwa gurin macijin nan suka yi za su kashe shi. Harbin shi da suka yi ne ya saka ta ji ƙarar. Shi kuwa da aka harbe shi gyara kwanciyar shi ya yi tare da buɗe idanun shi. Limshewa ya yi sannan ya kuma buɗewa ya ga abin da yake hannun. Abin da yake hannun ya kalla sannan ya girgiza, sannan ya yi girgiza kafin ya miƙe sosai a kansu. Lokacin da ya fasa kanshi sai gashi kanshi ya faɗi har kai uku ne. Wani irin huci ya yi tare da fasa kai. Cikin tsoro suka juya da mugun gudu suna neman hanyar neman ceton rayuwarsu. Kallon jikin shi ya yi inda yake fidda wani baƙin jini. Ya dasa ihu a dajin sai da suka kuma haukacewa. Ai kuwa ya fusata ya shiga bin su ɗaya bayan ɗaya yana saran su. Sauran kansu su kansu da ƙyar manaja ya sha, duk ƙaton tumbin shi bai hana shi gudu ba. Daga nesa Aisar Haladu ya hango ta, cikin ƙarfin hali yana haki ya ce, "Ga ta can, bita." Tana juyawa ta gansu, da gudu ta bar gurin tare da taka ƙayoyin. Bata san inda take wurga ƙafarta ba, kawai gudu take kuma yana harbin iska. Ba tare da ta san yadda aka yi ba sai ji ta yi an finciko ta. Za ta ƙwala ƙara ya taɓa wuyanta, komawa ta yi jikin shi ta zube. Matse ta yi da kogon tsohon bishiyar. Wannan shi ne first time da ya rungume mace a jikin shi very fast. Zuciyar shi ta shiga bugawa, rabon shi da ya ji haka tun lokacin da yake yawan mafarkin yarinyar da yake kira Dream Girl. Yadda suka yi ya saje da bishiyar ba za ka taɓa cewa akwai mutum a gurin ba, balle har ka yi tunanin mutane biyu ne ma. Shafa gashin kanta ya yi tare da ƙara matse ta, shi kanshi bai san ya yi hakan ba, yana jin motsinsu. Tare da tabbatarwa ba ta wuce gurin ba don gaba da su kogo ne, don haka suka wuce tare da saka tsammanin za su same ta a gaba. Suna wucewa ya fito da ita. Duk ta fasa jikinta da tabo sosai ya dulmiyar da ita cikin kogon shi ma haka, sannan ya janyo ta suka fita. By mistake garin taka abin shi ma ya je ya ji wani tabon. Duk da akwai tabo a jikinta bai sai ga shi wani irin ja mai shegen ɗaukar hankali. Alama ya gani duk yadda aka yi suna yi mata ciwo, ji ya yi ranshi ya ɓaci, don haka kawai zuciyar shi take raya mishi sun taɓa ƙimarta, sam ya manta da cewa akwai jiƙaƙƙiyar alaƙa a tsakaninsu. Bai san lokacin da ya duba tabon ba. Ya cire ya zubar mata, ya samu ya zama babu wani abin da zai kare saman ƙirjinta sai kogon kuma baƙi ƙirin, sai tabon kuma baƙi ƙirin. Yana kuma jin zuwansu ya ja ta cikin kogon suka shige ciki har ba ka hango su. Ganin yadda take alamar kokawa da numfashi ya yi maza ya kai bakin shi kan hancinta yana ba ta iska tare da riƙe kanta a cikin tabon. A cikin kogon har magariba suna cikin kogon kafin suka daina jin motsinsu. Ko da ya fito da ita, wurgar da ita ya yi can gefe ba ta farka ba, yana kallon yadda take. Abin da ya fahimta tana buƙatar ganin likita, kuma matuƙar ya bar ta a garin Yola sunanta gawa. Dan ya ga rashin imani a idanun kawunta. Don haka ya ɗauke ta tare da saka ta a kafaɗar shi ya fita da ita da mugun gudu, sai dai kash Dare ya yi, babu ta yadda zai fita a dajin, don haka ya gama yawon shi, dole ya dawo ya nemi guri ya zauna sannan ya shimfiɗe ta. Kallon takalmin shi ya cire sannan ya taɓa wani gurin sai duk sai ga wuƙa. A hankali ya miƙe tare da yankan reshe yana wurgowa ƙasa har ya tara mai yawa, sannan ya kwantar da ita a saman ganyen da ya saukar. Sannan ya kuma komawa da baya yana karta ƙasa har ya isa kogon nan. Ya kwaso busasshen itace ya kawo inda take, a hankali ya shiga wasa wuƙar da ƙasan takalmin shi kafin ya samu tartsatsin wuta. Ya saka a jikin ciyawar har wutar ya kama, tashi ya tare da komawa gefe ya shiga haƙa rami tare da neman ruwan alwala. Da ƙyar ya samu ya haƙo inda idon ruwa domin ya yi nazari tun da gurin kamar fadama yake dole za a samu ruwa. Sabida a cikin horon da suka samu har da bayanin yadda za su iya neman ruwa a daji. Yana samu ya yi dabaru tare da alwala, yana idarwa ya gabatar da sallar da take kan shi kafin ya gabatar da magariba da isha'i. Yana idarwa ya koma gefe yana kallon ta. Yana zaune a gurin yana gadin ta, rabon shi da zama a daji tun kafin ya bar aikin soja. Tun wani tura su Liberia da aka yi suka yi wani aiki na taimakon ƙasar. Sai ga shi domin tabbatar da wanke kanshi daga zargin da ake mishi, sai dai hakan ba zai amfane shi da komai ba domin yarinyar ta gama haɗawa kanta jagwab. Wani sabon damuwa ce ya kuma dabaibaye shi, ta yaya zai iya ceton rayuwarta, domin wallahi ko da ya tafi za su iya kashe ta, su ce shi ne, kuma abin da ya fahimta ta lakato wanda ya fi ƙarfinta. To, ko maƙiyanka suke neman rayuwarta? Wani sashi na zuciyar shi ya tambaye shi, a zafafe ya kalle ta. Take hoton ƙirjinta da ya gani ya shiga mishi gizo, ɗauke kanshi ya yi daga kallonta. Wannan yarinyar shaiɗaniya ce da babu wanda ya isa sanin kanta, wawiya ta yaudare ni da jikinta, ya faɗa a ƙasan ran shi tare da jan tsaki. To yanzu me mafita? Ya faɗa a hankali yana shafa kanshi. Ƙara itacen ya yi tare da jin motsin abu, a hankali ya kuma saka kunnen shi ƙasa yana sauraron motsin da yake tunkaro inda yake. Bakin shi ɗauke da addu'ar neman tsari tare da matsawa jikin Nur. Ya ɗauke ta tare da rungumo ta yana gudun kar abin ya same ta. A hankali wani irin baƙin biri ya faɗo gaban shi, ganin girman birin da kwarjinin shi ya saka oga soja ɗauke numfashin wucin gadi tare da mannewa da jikin bishiyar da suka saje da bishiyar. Sannan ya gyara kwanciyar Nur a jikin shi tare da miƙar da ita a ƙirjin shi, wato ƙirjinsu na gugan juna. Haka birin ya gama neman su bai ga kowa ba, sannan ya sake tsalle ya bar gurin kamar wanda ya ɗauke mugun abu. Haka ya shure ta gefe. Lokaci guda jikin shi ya ɗauki ɗumi sakamakon haɗuwarsu guri ɗaya. Zubewa ya yi jikin bishiyar yana sauke ajiyar zuciya a karo na babu adadi, barci yake ji, amma baya son ya rintsa idanun shi wani abin ya same ta. Da haka yana zaune a gurin har gabanin asuba, sanyin alfijir ya sa ta motsawa. Lokacin wutar da take ci ta ƙone murus, sai hayaƙi da hasken farin wata. Yana kallon ta ta motsa a hankali bai ce komai ba. Yana ganin ta tashi tare da kalle-kalle. Wani irin zugi ne ya cika ƙafarta, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba tana faɗin, Badar, ka tafi ka bar ni. Ammi ta tafi ta bar ni, Abi na ma haka, ba ni da kowa sai kai. Gashi ka je ka tafi ka bar ni. Ina cikin kaɗaici, babu kowa a tare da ni. Gyara kwanciyar shi ya yi tare da jan siririn tsaki ya ce, idan ba za ki kwanta ba to zan iya barin ki gayyar mazan da suke neman rayuwarki. Gayyar mazan da suke neman ki, da suke neman rayuwarki su zo. Ba dama kin iya cewa an yi miki fyaɗe ba, sai su yi da tushe, useless kawai. Daƙiƙiyar da ba ta da lissafi. Na ji baƙin ciki, na ji baƙin ciki da na ganki kina raye. Dan dai ina son fidda kaina ne, amma wallahi da na bar ki sun ƙarasa abin da kika saba ba su. Tunda kin zama tantiriyar 'yar iska wacce take bin maza ofis ɗinsu da yawo. Ni ba 'yar iska ba ce, kuma waye ya saka ka cire min kayana? Ta faɗa cikin kuka. Ran shi ya ɓaci sosai, don haka ya kalle ta sannan ya miƙe tare da riƙe ƙugun shi. Cikin fusata ya iso kanta ya naushi ƙafarta mai ciwon. Wayyo Allah na da zafi. Sake dukan ƙafar ya yi, ta saki wani irin kuka tare da kai hannunta za ta kare ƙafarta. Ya kuma dukan ƙafarta. Komawa ta yi da baya da baya ya tsaya a kanta tare da durƙusawa, ganin yadda ta kasa tashi a karo na biyu. Ya fahimtar da shi akwai ciwo a ƙafarta. Cire takalmin shi ya tare da taka ƙafar da take ƙoƙarin tashi da shi. Ya ga bata yi ihu ba, komawa gefe take ƙoƙarin.
Komawa gefe dai da take ƙoƙarin taɓawa taya ta yi zuwa ɗago ta da shi, wani wawan duka ta kawo marar shi, ya maza ya tare hannunta. Mai da ita ya tare da haurawa saman cikinta. A tsorace ta kalle shi tana kuka. Za ta tashi. Abin da yake buƙata kenan. Tana miƙewa ya maza ya kamo kafaɗar ta ya maida shi gurin zaman shi. Ihun da ta yi ilahirin dajin sai da ya ɗauka, sai ajiyar zuciya take. Cikin wahala ta ce mishi, "Ka yi haƙuri don Allah, ba zan kuma ba. Na san na yi maka laifi amma ka yi min uzuri, ba zan kuma ba, don Allah kar ka kuma taɓa min ciwon. Ni marainiya ce, ba ni da kowa." Duk sai ya ji ta ba shi wani irin tausayi. Ƙara mai da ƙashin ya yi ya zauna kafin ya dawo ƙafarta. Duba ciwon ya ga kamar ciwon kare ne. "Kare ya cije ki ne?" "I, kuma sun ce mahaukacin kare ne." Tashi ya yi tare da kallonta, "Are you ready?" "Mm," ta faɗa tare da ƙoƙarin miƙewa. Saka takalmin shi ya yi sannan ya ɗauke ta a hannun shi. Ganin yadda take kare ƙirjinta ya sa shi sauke ta tare da saka ta a kafaɗa. Ya ce mata, "Uncle ɗinki ya ce bai san ki ba. Ina zan kai ki domin ba ki da matsuguni a garin nan, kashe ki za su yi." "Ka kai ni gidan marayun da yake Jos, a can suka ɗauko ni." "Idan kika tafi can babu matsalar komai?" Ya tambaye ta. "I, babu abin da zai faru." "Are you sure?" "Hmm." Yana tambaya ta tare da fita da gudu a cikin dajin, gudun awa 2.5 ya fito da shi bakin hanyar da ya ajiye motar shi. Yana fitowa ya isa tare da ciro key ɗin da yake aljihun wandon shi ta ciki. Yana buɗe motar ya samu wayar shi tana haske, duba kiran yayi 75 missed call. Kashe wayar yayi don ya ga har da wasu lambar da bai sani ba. Kallon Nur yayi tana lumshe idanunta. Ta saki bakinta yawu na zuba. Wani irin ɗaukewar numfashi ya yi, tabbas mahaukacin kare ne ya cije ta don ga alama nan ya nuna domin ƙwayar cutar ta bar jininta. Rufe mota ya yi da ƙarfi, ta buɗe idanunta tare da wani gurnani tana ƙoƙarin neman hanyar da za ta fito ta cije shi. Buɗe mata ƙofar ya ta fito da gudu. Kafin ta gama fitowa ya matse mata ƙafarta. Ihu ta yi mai haɗe da haushin kare. Sake buɗe ƙofar ya yi ta fito da gudu. Buɗe idanu ya yi ta shiga jiki. Buɗe mata hannu ya yi ta shige jikin shi tana ƙoƙarin cizon shi. Dokin wuyanta ya taɓa, ta koma jikin shi ta kwanta alamar ta suma. Saka ta yi cikin motar sannan ya ɗaure hannunta tam tare da jan siririn hancinta yana faɗin, "Zombie." Shiga motar ya yi tare da bashi wuta, bai tsaya ba sai a estate ɗin shi. Ya shiga cikin gidan ya haɗa komai tare da ɗaukar motar shi ya maida ita ciki. Sannan ya koma ɗakin shi ya ɗauko wata wayar shi ya kira ummin shi ya shaida mata yana hanyar zuwa. Bayan nan ya kira likitansa na family ya gaya mishi tare da cewa yana tare da mara lafiya. Yana tunanin cutar haukar kare ne ya same ta sakamakon cizon kare. Yana gamawa ya kira Kaftin Nuhu ya gaya mishi a fara shiri, gashi nan zuwa. Yana gamawa ya kira Wali cikin gaggawa tura saƙon sanarwar ya samu Nur, amma yanzu haka tana hanyar komawa ta Jos gidan marayu. Sannan ya nufi airport, cikin minti 32 ya isa tare da Wali. Miƙa mishi key ɗin motar mutumin ya da kuɗi masu yawa. Ya bashi akan ya bawa direban, sannan ya kuma riƙe shi ma idan akwai matsala ya kira shi, zai koma Lagos a kan lokaci ne. Ɗaukar Nur ya yi, Wali kuma ya ɗauki kayansu ya bi bayansu zuwa cikin private jet ɗin shi. Ya saka musu kayan sannan ya musu sallama, shi kuma ya gyara zaman kayan. Sannan ya zauna yana kallon yadda take kwance. Ƙafarta ya yi green, fuskarta a kumbure. A hankali ya kwantar da kanshi bayan ya maƙala belt. Yana sauke ajiyar zuciya don ya san ta yi musu nisa kuma zai yi wuya su same ta. Ƙarfe 8 na safe suka sauka a babban tashar jirgin sama na Lagos. Motar asibiti ya fara cin karo da shi, ita aka sa a cikin motar suka tafi da ita. Shi kuma motar gidansu da suka zo ɗaukar shi ya shiga. Suka wuce gida, kiran likitan ya yi tare da zabga mishi kashedin kar ya kuskura ya bari Ummi ta sani domin za su iya mishi ca. Tun da ya isa gidan, Ummi da kanta ta gyara mishi ɗakin shi don ta san shi da shegen ƙyanƙyami. Bayan ya gama wanka ya shirya cikin wata farar shadda, a hankali yake saukowa. Hannun shi ɗaya cikin aljihun wandon shi. Da ke rigar half jumper ne, kwantaccen sajen shi ya ƙara wa amintacciyar fuskar shi kyau. Yana zaune a kan tebul, juya abincin yake tare da sunkuyar da kan shi kan abincin. Wasu 'yan bindiga daɗi sun farmaki motar da suke zargin Aisha Umar Jimeta take ciki, bayan sun banka wa motar wuta. Hakan ya faru ne sakamakon sakin sanarwar da matashin attajirin nan Mahir Hamud Bayalam, mamallakin shahararren kamfanin Hamud Bayalam, Wanda ya saki sanarwar Noor tana hanyar ta ta zuwa garin Jos. Shiba, off the TV. Ba musu ta kashe, sannan suka kafe shi da idanu. Cin abincin shi yake a tsanake, amma abin da yake jira kenan. Tabbas yanzu ya kuma yarda da tsarin shi na cewa Noor tana hanyar Jos. Da a ce ya bar ta ta tafi, to tabbas da ita ce za a ƙona. Bai kuma bin ta kansu ba don ya san ana bibiyar shi, amma bai kai yadda yake tsammani ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.